Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Tambari. Bayan kwana 10 da zuwan Abdulhakam, tana zaune a falo suna hira da Nana akan yadda ta je ta nemi rigimar wasu a makarantarsu. Yau duk dan abban su ya maido mata da online study ɗinta. Dariya Ummita ta yi tana mamakin ƙarfin hali irin na ƙanwar nata da har ta iya aikata abin da ta aikata. "Ke kam in ban da ɓacewar basira irin taki, ta yaya kike tsammanin Abba zai yarda ya maido miki da online study ɗinki ta hanyar neman faɗa a makaranta? Na you have contradicted yourself already." Bata fuska Nana ta yi, ta dubi yayar tata, ta hau roƙonta akan kar ta sanar da mahaifin nasu. Tun kafin Ummita ta ce wani abu sai ga abban nasu muryar shi yayi echoing a kunnensu. "You are completing your studies via normal school routine program. Kin daina receiving komai online." A shagwabe Nana ta juyo ta bi shi da kallo, wai ko za ta ga rahama a tattare da shi. Aiko ta ga ya haɗe fuskar nan tamau, sai ta shafa wa kanta lafiya ta shiru. Gimtse dariyar da ke yunkurin fitowa Ummita ta yi don kar abin ya ma Nana yawa. Ƙarasa saukowa abban su yayi tare da Amma da ke daga bayan shi. Tashi Ummita ta yi ta bar kujerar da take zaune ta koma wani ta zauna tana musu barka da fitowa. Duk zama suka yi shi da Amma, sai Nana ta kuma marairaice fuska don ya tausaya mata, amma bai dubi sashen ta ba, ya mai da hankalinsa ga Ummita. Ya kira sunanta, ta amsa a nutse, sai ya fara magana da ita cikin sigar kamun hankali. "Nur, na san kun gama fahimtar juna ke da Abdulhakam, kuma by now babu wani abin da ya wuce a yi zama ta musamman don saka muku rana." Ya mata tambayar yana kallonta, sai ta gyaɗa mai kai yayin da Amma ta murmusa ganin ɗiyar nata na cikin farin ciki. Sai Abban ya ci gaba da, "To shikenan, I want you to make a good investigation da zuciyarki akan wannan auren naku da muke son haɗawa. Na san kin girma kuma kin yi hankali, don haka bana buƙatar kuma tunatar da ke zaman aure kamar yadda na miki a karon farko da kika auri yaron nan. Kin san positive da negative part ɗin aure. I don't have to mention them again. So a naki ganin, kamar zuwa wani lokaci kike ganin ya kamata a saka bikin? Dan yaron ya matuƙar damu da auren nan, gani yake kamar zai kuma rasa ki a ranar da ya zo ya same ni da maganar haka ya rinƙa nanata, kuma baya so ya kuma rasa ki. Hala mantawa ya yi da a gabana yake dariya." Dariya Amma ta yi irin ta manyan mata, sannan ta dubi Abban ta ce mai, "Hala kai ma mantawa ka yi da yadda ka neme ni a baya?" Take ya juyo ya dube ta yana mata alamar ta yi shiru, don abun kunya ne in har 'ya'yansa suka sani, ya san ta janyo mai abun kunya babba. Murmushi su Ummita da Nana suka yi suna mamakin abin da Abba ke gudun kar Amma ta bayyana. Haɗe fuska yayi ya dubi Ummita da ke murmushi, sai ya kalli Amma da ke gimtsi dariyarta, ya mata hararar wasa, sannan ya dubi Ummita ya ce, "Ke nake sauraro." Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Abba, duk yadda ka yanke ni ban da zaɓi." Murmushi ya ce su tafi ita da Nana, sai ya neme ta. Bayan tafiyar sosai Abba ya dubi Amma ya matso kusa da ita yana mata muzurai, wai za ta fallasa mai wahalar soyayyar da ya sha a baya. Ita kuwa ta tashi tana tafe tana dariya tana faɗin, "Justice, ka daina min muzurai ko in faɗa wa 'ya'yanka gaskiyar lamarin." Da sauri ya tashi ya biyo ta, suka haura tare suna dariya. "Nurul Kalbi, wai dole tafiyar nan sai an yi ta ne yau? Ni fa hankali na ba a kwance yake ba da tafiyar nan. Please, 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 love, don't go. Allah ba na son ka tafi ka bar ni. I don't wanna start missing you." Murmushi ya mata, ya matso ta, ya riƙo hannayenta biyu ya janyo ta kusa da shi ya ce da ita, "Sanin kanki ne ni Ammaruddin ba zan taɓa rabuwa da ke ba a karan kaina ba, dole sai da dalili, kuma wannan tafiyar dalili ce ta saka ni son yin ta. So don't worry, insha Allah zan dawo da zarar na kammala abin da zai kai ni. Kin ji, caring wife?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ci gaba da har haɗa mai kayansa. Ta so ya tafi da motar ta, ko da Amjad ne sai ya ja shi, amma ya ƙi, ya ce motar kasuwa zai tafi. Abin sai mata wani iri, but ba ta son samu matsala, sai kawai ta yi shiru ta mai fatan kaiwa lafiya. Tare suka fito suka tafi sashin in-laws ɗinta, inda mahaifiyar Arman ɗin ta mai addu'ar kaiwa lafiya ya kuma dawo lafiya. Daga nan ya sallami baby sis ɗinsa Maryam, sannan ya fito. Saudat ta kai shi wun shiga mota, ba su rabu ba sai da motar su ta tashi. Tafiyar kwana ɗaya ce, washe gari zai dawo, don haka kewarsa ƙalilan Saudat ta fara ji, ta san zai dawo mata very soon. A motar hankalinsa duk ya koma kan wacce yake son tafiya wurinta, sai dai in ya tuno da cewa ya sanar da ita dama zai zo.
Ba kai tsaye ba ya zo ba, sai ya ji sanyi-sanyi. Gyara ƙaramin jakar shi yayi a ƙafarsa, ya tuno abin da ya sanar da su a gida a matsayin dalilinsa na wannan tafiya, wacce ba wata dalili bane face sanar da su da yi akwai kasuwancin da ya zo masu, ana son signing wani babban boutique a Najeriya ta yankin Arewa da za su zamo farkon fara patronizing good ɗin wanda ya fito daga ƙasar Jordan, kuma kayan adon mata ne masu kyau. Shi yasa ya yanke hukuncin tafiya so that he can also diversify their own business. A zahirin gaskiya hakan gaske ne, but a Lagos ne ba a Gombe ba kamar yadda ya faɗa musu ba, sannan sai nan da sati 2 zai yi tafiyar, but son cimma manufarsa ya sa ya yi wa ahalinsa wannan ƙaryar. Bayan awoyi Allah ya sauke su a garin Gombe lafiya, ya sauka ya tari taxi zuwa wani nearest guest house da ke dab da unguwar su Ummita don kar ya sha wuyar zuwa gidan. Sun iso guest house ɗin, ya biya mai taxi ɗin kuɗinsa ya shige. All necessary things da suka dace ya yi aka kai shi ɗakinsa, ya shige ya yi wanka ya yi sallolinsa. Room service ya kira ya sa aka kawo mai abinci mara nauyi, yayin da ya kira layin matarsa ya sanar da ita sun sauka lafiya. Suka ɗan taɓa hira sannan suka yi sallama daidai an kawo mai abincinsa. Bayan ya kammala cin abincin ya duba time ya ga har 6 saura, sai ya yi deciding ya bari har sai bayan sallar isha sai ya tafi gidan nasu. Ɗan relaxing ya yi a gadon ɗakin, ya ɗau wayarsa ya yi dialing number Ummita ya kara a kunnensa. Ƙara huɗu zuwa na biyar aka ɗaga aka yi sallama, sai ya ɗan saurara jinta ba ita bace, sai ya yi mamakin me yasa kusan kullum ƙanwarta take ɗaga wayarta. "Hello, wa ke magana? Anti Ummi ba ta kusa." Ɗan shiru yayi yana tunanin ina take, sai dai ya daure ya tambayi Nanan da ta ɗau wayar, shin ina Ummitin take? Sai ta sanar da shi ai abinci take yi da amman su a kicin. Side ya sauke na gamsuwa sannan ya sanar da ita idan ta dawo ta sanar da ita cewa Ammaruddin Kallamu ne, dan ya san bata san sunansa ba. Ko za ta gane sai da Kallamu, dan da shi ake kiransa ko da ya tafi yin abincinsu. Sallah ya tafi yayi magarib ya fito ya kuma yin try layin Ummita, inda yanzu ita ta ɗaga ta gaida shi, sai ya rasa ta ina zai fara, kawai ya ce mata, "Anjima ina so in shigo wurin ku, menene number apartment ɗinku?" Da mamaki ta mai tambaya, "Kana nufin kana Gombe?" Numfasawa ya ce, "Eh, tun ƙarfe 7 na safe na baro gida, ɗazu na iso kuma gobe zan koma, so I want to have my promise a yau dan da wuri nake son komawa goben Allah ya kai mu." Mamaki sosai ta yi jin wai ya iso Gombe kuma zai koma gobe, and how did he know her hometown? Dan dai ta san bata sanar da shi ba. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta sanar da shi full address ɗin gidansu, sannan suka yi sallama. Saurin ƙarasawa ɗakin Amma ta yi, wacce basu jima da rabuwa ba. Ta sanar da ita wai baƙo ne all the way from Niger State. A Suleja ya zo nan garin kuma wurinta, sannan gobe zai koma. "Oh to, ki sanar da abban sai su gana, but who is he?" Kamar ba za ta yi magana ba sai dai ta sanar da Amman ko shi ɗin waye, sannan yadda ya tsaya mata a kotu sosai. Amma ta damu su gana da don ta mai godiya mai kyau. Bayan fitarta ta isa sashen mahaifinsu ta mai sallama, amsawa yayi ya bata izinin shigowa. Zama ta yi ta gaida shi sannan ta sanar da shi exactly abin da ta sanarwa Amma, sai yayi murmusa ya dube ta ya ce da ita, "Hope you have told him bikinki has been fixed." Shiru ta yi dan ba ta fahimci me abban nata ke nufi ba, sai ta ce mai, "A'a abba, ni fa shi ya ce zai zo duba ni, ba wata magana mai zurfi fa muke yi da shi ba, hasali ma a wun aikin mu na san shi." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Allah ya kawo shi lafiya." Ta amsa da amin kafin ta fita ta koma don ƙara gyara kanta. Misalin 8 da mintuna 10 Ammar ya kira ta akan ta fito don securities ɗin main gate su sun hana shi shigowa. Murmushi ta yi ta ce mai tana zuwa. Bayan sun gama maganar ta dubi Nana da ke kishingiɗe tana karanta littafinta. "Nana, je ki shigo da visitors ɗinmu, yana main gate." Tsam ta tashi ta saka hijabinta dogo har ƙasa ta fito, ta saka Sambo rako ta har main gate, inda ba a ɗau lokaci ba suka yi magana da securities aka bar Ammar ya shigo. Wani kallon ƙwaƙwaf Nana ke ta yi wa Ammar, duk da ba sosai fuskarsa ta bayyana ba, but tana iya hango shi kaɗan kaɗan. Samba ne ya lura da irin kallon sai ya ce, "Hajiya Nana, baƙon Hajiya Ummita ne ko baki san shi bane?" Harara ta banka mai tana faɗin, "Sambo, ban san shishigi ba kwarjini, ina ruwanka?" Ta ƙarasa tana kwafa sai suka ba Ammar dariya, ya dai ci gaba da sauraron shirmansu yana wondering dama daga irin wannan luxurious life Ummita ta fito, but never for once ta taɓa nuna hakan, wai har ma aiki take yi kuma babu salary kawai don kanta. Lallai tana da sauƙin kai. Mamaki ne ya gama mamaye shi yayin da suka iso asalin house number ɗinsu suka shiga ciki. Motoci iri kala-kala ga sunan sai wanda ba a son hawa.
Suna hanyar shiga wata rumfa mai haske sosai, sai ga Ummita ta fito cikin shigar doguwar riga violet red da mayafi baki. Fuskar ta babu make up sosai, ɗan kaɗan ta yi apply. Ƙarasowa gare su ta yi, sai ta masambo godiyar raka Nana da yi, sannan ta aiki Nana ta shiga ta kawo mai abin taɓawa. Su kuma ita da shi suka ƙarasa cikin rumfar tana gaba. Zama suka yi, sai Ammar ya kasa daina kallonta har ta ji ta tsargu. Ta fara yi mai tambayar ya hanya, sai ya amsa yana ci gaba da kallonta. So yake ya tabbatar ita ce ko dai wata ce, but babu tantama shi kansa ya san ita ce. Bai tsaya nauyin baki ba ya ce, "My promise." Sosai ya bata dariya, dan har sai da ta dara tana rufe bakinta kafin ta ce, "Ba za ka bari a kawo maka abin taɓawa ba tukunna?" Girgiza mata kai yayi, sai ta ɗan yi leaning da kujerar tana lumshe idanunta. Dubanta ta kai ga wayarta, ta ga lokaci, sai ta saka wayar a silent don kar Abdulhakam ya kira karar kiran ya yi interrupting nasu. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, sai ga Nana da ta fito da tray ɗauke da cups biyu da wasu soft drinks ta ajiye ta koma ciki. Ba jimawa ta fito da wata tray ɗin ta ajiye nan kusa da wanda ta ajiye na farko. Sosai ya tambayi Ummita, "She is your sister?" Gyaɗa mai kai ta yi, sai Nana ta yi murmushi tana mai barka da zuwa. Ya amsa da fara'a ganin yadda ta sake jiki da shi. Sai da ta wuce sannan ya dubi Ummita ya tambaye ta wai ko Nana yayarta ce. Sosai tambayar nashi ya bata dariya. Nana ce kuma yayarta? Sai ta murmusa ta girgiza mai kai tana faɗin, "Ƙanwata wacce kuke ta clashing a waya tare." Mamaki sosai ya yi ganin yadda ta kusa ninka Ummita a jiki. Serving nasa Ummita ta yi ta mai ta yi kamar dai ba zai ci ba, sai kuma ya fara ci. Ba ta yi interrupting nasa ba har ya matsar da tray ɗin ya goge bakinsa ya kuma tunatar da ita abin da ya kawo shi. Gyara zama ta yi kamar ba za ta yi magana ba don bata san ta ina za ta fara bashi labarin nata ba, sai dai ta yi controlling kanta, da ƙyar ta furzar da iska sannan ta fara kamar haka. "Sunana Nur, but an fi kirana da Ummita sakamakon girman sunan da Amma, wato mahaifiyata, ta sanar da ni. Wannan da ta wuce yanzu kuma ƙanwata ce, sunanta Nana Khadija, and the one that escorted her is our gate man as well as our security. Again, mu biyu ne a wani iyayenmu, ni ce babba sai Nana, and she just 16 years." Shiru ta alhinin yadda za ta fara bashi asalin tarihin rayuwarta don bata san ba zai fahimci labarin nata mai kunshe da tambari kala-kala ba, ko zai yarda ko zai ƙi, Allah ne masani. Amma da ya nutsu yana sauraron ta sai ya ji ta yi shiru, don haka ya kalle ta a daidai lokacin da ta ɗago don ganin yanayinsa, sai ta kasa janye idanunta daga dubansa har ya ce da ita, "Ke nake sauraro." Ajiyar zuciya ta sauke tana gyara gyalenta, shi kuma ya gyara nashi eye glass don yana da matsala da idonsa, glass ɗin ne yake taimaka masa wurin ganin abu da kyau, shi yasa bai cika rabuwa da shi ba a idanunsa. Kallon ƙasa ta yi tana jin fargaba da faɗuwar gaba kafin ta ci gaba da maganar kamar haka. "Abin da na ji a gun Amma shi zan sanar da kai. Mahaifiyata Amma sunanta Hajiya na Firdausu Kasimu, kuma ita ce haifaffiyar garin Yola ne, but parent and relatives ɗinta a can suke. A gidansu ita kaɗai ce mace cikin yayyanta maza. Duka-duka su biyar ne, ita ce kuma autarsu. Kasancewarta mace ɗaya kuma auta, sai aka ɗaukaka soyayyarta ta yadda har ta zarce tunanin. Mahaifinta, grandpa ɗinta, was a rich man, a real multibillionaire back then, kuma grandpa ɗinta ita kaɗai ce matarsa. A lokacin duk abin da Amma take so ana mata, kuma an mata tsarin yadda rayuwarta zai tafi, komai a ƙidaye take so. Ba ta da lokacin ɓatawa, sai aka yi dacen ita ma mai mutunta lokaci ne sosai. Komai ya zo a sauƙaƙe. A lokacin uncles ɗina, wato yayyen mahaifiyata, duk sun girma har sun kai yin aure, saboda babu abin da suka rasa. Mahaifinsu mai kuɗi ne kuma sun yi karatunsu mai zurfi, kowa da aikinsa a hannu. So yin aure was their next wish wanda mahaifinsu ya yi granting masu shi, don duk da matayensu suka tunkari mahaifinsu. Tunani mai kyau kakana ya yi na jiran lokacin auren, sai ya zo mishi da grandpa ɗina were really happy. So ba jimawa aka yi fixing date ɗin auren nasu, don grandpa ɗina happened to be a very educated man kuma businessman as well, wanda shi ya yi contributing ma wealth ɗinsa. Ana haka mahaifiyata was just 18 years a lokacin grandpa ɗina ya sanar da ita ƙasar da yake so ya kai ta karatu kamar yadda ta so, wato ta karanci fannin abinci kuma a wata ƙasar ba nan Najeriya ba. Sosai ya sanar da ita an gama mata komai kuma za ta tafi kamar after 2 weeks bayan bikin yayyanta, uncles ɗina kenan.
Ƙasashen dama biyu ne, da South Africa da South Korea. Sosai ya zaɓar mata South Korea. After bikin yayyen Amma na aka fara yi mata shirin tafiya can ƙasar South Korea ɗin. There was something about Amma's life da family ɗinta ba su sani ba, wato personal relationship ɗinta da wani lover ɗinta. Dalili kuwa shine ta san ba lalle bane mahaifinta ya saurare ta ba, bare ya ba maganar muhimmanci. Sai ta yi shiru kawai tana dai sauraron wannan lover ɗin nata ba tare da sanin family ɗinta ba, wanda a cewarta wai a wata speech day suka haɗu da shi, duk da ya girme mata, dan a matsayin special guest ya zo, kuma ya yaba da iliminta har ya yi sha'awar ƙulla alaƙa da ita, wanda ita kuma as at then ba ta san abin zai girmama ba. Kawai ta yarje mai, sai da ta sanar da shi cewa ba za ta sanar da iyayenta akan relationship ɗinsu ba har sai ta kai shekara ta biyu a karatunta, kamar yadda suka tsara mata. In ya so sai ta fayyace musu abin da ke faruwa a tsakanin su. So he agreed. Time to time yana kai mata ziyara a ɓoye a makaranta suna haɗuwa. Never for once did the school authority question his uncontrollable visit, don suna ganin kamar yabawa yayi da ilimin Amma, kuma maybe zai iya ɗaukaka musu makarantarsu ta wani fannin, shi yasa ba su damu ba. Bayan Amma ta tafi ƙasar Koriya don yin karatu har kusan kimanin shekaru 2, ba ta taɓa dawowa ba, sai kwatsam ran nan suka yi waya da iyayenta, ta sanar da su ai tana hanyar dawowa, maybe a satin nan. Murna suka yi sosai don sun matsu su ganta, ita ma haka. Kuma dama akwai special birthday party da suke son haɗa mata, amma a matsayin surprise. So da ta sanar da su tana hanya, sai suka yi murna sosai. Kamar bayan kwanaki 4 da maganar su, Amma ta dawo ƙasar nan, inda ta tarar da abubuwan farin ciki sosai, har ta kasa haƙura sai da ta musu kukan murna, ta musu alƙawarin za ta saka su alfahari da ita kamar yadda suke saka ta alfahari da su a matsayin iyaye. Ko da ta huta, sai tunanin wannan lover ɗin nata ya faɗo mata, but bata san ya za su haɗu ba, don jira take ta ji mahaifinta ya yi magana aurenta, but bata ji yayi ba. After kamar kwanaki 2 haka, still bata ji ya ce komai ba, sannan bata gana da wannan lover ɗin nata ba, sai duk ta damu. Sannan ba halin sanar da mahaifiyarta don kamar sirri ne. Ana haka ne ran nan ta yi tunanin aikawa da mail zuwa inda wannan lover ɗin nata yake. Ta san dole in ya gani zai zo, sai kawai ta aika mai da mail ɗinta ta box office. Bayan kwanaki 3 still shiru, har ta fidda rai, sai wata malamar su ta zo har gida kiran Amma, wai makaranta ne ke son karrama ta da dawowa daga hutun rabin zango da ta tafi, tun da tsohuwar ɗalibar su ce. My grandpa was overwhelmed with happiness all over his face. Ya ce da Amma ta tafi idan shi ma yana alfahari da ita, har zai ba da securities, amma ta ce ya bar su. So tunda yana ji da ita, haka ya barta ta tafi ita da malamar. Sai da suka iso makarantar sannan malamar ta sanar da ita wai ai babu abu kamar haka, kawai dai bako ta yi, kuma babu hanyar za su haɗu da tafi wannan. Sai Amma ta yi mamaki sosai, but ganin wanda ya zo neman nata sai ta ji daɗi. Ba kowa bane face lover ɗin nan nata da ta jima tana jiran ji daga gare shi. Ta yi tunani sosai kafin ta dawo gida da fara'a, wanda mahaifinta ya yi tunanin hala karramawar ce ta saka ta annashuwa, sai bai bincike ta sosai ba. Kusan satin Amma 2 da dawowa, haka kullum sai sun haɗu da wannan lover ɗin nata. Along the line another lover came, but sam bata bashi attention ɗinta sosai. Ya yi mata saurin kamun kafa, ya je har gun grandparent ɗin nata ya yi introducing kansa gare su. My grandpa was amused, har ya mai alkawarin bashi Amma in har tana son shi. So he left ba tare da ya ƙara takurawa Amma ba, sai ita ma ta ji daɗin hakan. Ana haka sai grandpa ɗina ya taho wa Amma da wancan zancen, inda hankalinta ya tashi matuƙa, sai dai ba ta son nuna wa mahaifinta saboda son da yake mata baya ɓoyewa. Aka bar abin a kan washe gari za ta samu wannan lover ɗin nata ta sanar da shi duk yadda ake ciki so that they can proffer a solution. After 2 days sai ta tafi wannan wun haɗuwar tasu, ta zauna zaman jiransa, don sun yi fixing lokutan haɗuwarsa a lokacin, sai dai in har ɗaya ya zo bai ga ɗaya ba, to sai ya tafi. Amma was waiting for him a same time tana ganin in ta butulcewa mahaifinta kamar ta watsa mai ƙasa a ido ne, but can she leave her lover? Tambayar da ke trembling mata zuciya kenan. Tana jiransa har ya iso ya same ta, sai dai ba kamar yadda ya saba ganin ta ba sai ya riske ta. Dole ya shiga damuwa, so he asked her a lot of questions da ta kasa samar mai da amsoshinsu, sai kwara ɗaya da ta faɗa mai, kuma wannan ra'ayinta ne, ba cikin tambayoyin da ya mata ba. She said ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, har ya sa ta fara shakkun sanar da shi plans ɗinta, but dole ta faɗa mai ko da zai ji zafinta ne. So Amma told him what is In her heart akan za ta haƙura da shi, shi ma ya haƙura da ita, kawai su bar wa Allah komai, maybe inda rai da rabo ko da nan gaba ne sai su kuma haɗuwa, but ta ce ya ƙi yarda. It was not easy for the both of them, but haka suka rabu. Ta koma gida cikin kewarsa, duk ta sauya, haka ta rinka behaving wani iri har dai mahaifiyarta ta gane, sai ta nuna mata ba komai, ta ce ai ita so take ta koma makaranta. So an yi reasoning da dalilinta, but aka dakatar da komawar nata har sai da aka tsayar da maganar auren su da wannan ɗayan mutumin da Amma na ba ta so dan manya sun shigo, kuma aka tsara akan sai ta kammala karatunta sannan a fara maganar bikin, wanda a lokacin shekara 1 da watanni ya rage mata. Amma ba ta farin ciki gaba ɗaya, duk wasu lavish thought sun zo mata, but ta kasa amfani da su ko guda cikin su. Haka tana ji tana gani aka yi komai, kuma wanda aka zo aka yi mai ɗin bai zo ba don wai baya ƙasar. Ranar ta yi kuka har ta gode wa Allah sosai, ta koma wun haɗuwarsu da wannan lover ɗin nata. Abin mamaki, sai ta gan shi a wurin zaune. Kasa tare hawayenta ta yi, sai ta fara kuka mai sauti, ganin za ta rasa shi rashi na har abada. Haɗa ido suka yi da shi, sai ta sanar mai abin da aka yi a gidansu a ranar. She said that he could not withstand it, sai ya fara kukan shi ma, sai suka yi ta kukansu a tare. Dan numfasa Ummita ta yi tana tuno abin da Amma ta faɗa mata. Ammar da ya nutsu yana sauraron wannan tarihin rayuwar su Ummita, sai ya kalle ta a nutse ya ce, "To me ya faru?" Idanunta cike da kwalla ta ɗago ta dube shi, ta furzar da iska, sannan ta ci gaba. Bayan abubuwa da suka faru, babban mistake ever in Amma life, bata so ba, bata yarda ba, hasali ma tirsasa ta yayi ya mata fin ƙarfi, so it is equal to domestic violence and sexual abuse. She cried and cried, but babu taimako. Ya mata fin ƙarfi dan ya ce in har ba zai mallake ta ba, to babu wanda ya isa ya same ta. He said they were meant to be, so baya so wani ya same ta. Hawaye ne ya zubo wa Ummita da ya saka Ammar tausaya mata, sai ta daure ta ci gaba da labarin. So he left Amma in the building and she put herself all together. Ta koma gida a condition ɗinta. She was lucky babu wanda ya ganta, so she went to her room and poured out her heart ta hanyar kuka mai tsanani. She spent 2 days kullum cikin ɗakinta tana kuka. An yi an yi a buɗe bata bari ba, ta ce musu su tafi su barta. So after the hiding, Amma ta fito, "My grandparent waya me ya faru? Are you alright?" All those words that are used to show concern. Sai Amma ta saka musu kuka, tana ganin ta ci amanar su, she can't continue like that. Saura sati 2 Amma ta koma school, haka kullum sai ta tafi meeting point ɗinsu, but sam daidai da rana ɗaya bata taɓa ganin sa ba. Ga damuwa a tattare da ita, ta rasa wa za ta faɗa sosai. Zazzaɓi ya kama ta mai tsanani, dole ta yi extending period tana receiving treatment daga gun family doctor ɗinsu. After a month plus, Amma ta shirya don koma makaranta bayan ta cire tunanin wannan lover ɗin nata a zuciyarta, don ta san yaudarar ta yayi, ya cuce ta, ya ɓata mata rayuwa da baƙin tambari. Airport aka kai Amma bayan sun yi sallama da iyayenta, direba ya kai ta. Har ta shiga jirgin ta fito sakamakon jin wani irin bakon lamari a tattare da ita. So she shouted the driver name, ya dawo da ita, ta ce mai ya kai ta asibiti. On reaching to the hospital, she were confirmed pregnant. Suna zuwa asibitin aka tabbatar wa da Umma tana da ciki. Amma ta rasa nutsuwarta, ta rasa ta ina za ta fara. It was a shameful thing for her, so she just decided to go back home and let her family know about the situation. Bayan kwanaki Amma ta rasa yadda za ta yi ta gaya iyayenta yadda wannan abu ya faru ba tare da ta ɓoye musu komai ba, sai aka samu rashin fahimta. Maimakon su janyo ta jiki, sai suka ƙare da nisanta ta da su. After all that went on, finally my grandpa succeeded in chasing her away from the house with his final word na koda wasa kar ta kuskura ta kuma tunkarar gidansa. Ita ma mahaifiyar Amma ta guje ta, ta juya mata baya saboda wannan bakin tambarin da ya same ta. Yau da gobe kullum babu daɗi, tunani akan tunani, dole ya sa yayan nata ya tunkari mahaifin nasu da damuwarta, amma ya ƙi sauraron sa don fushi da ita yi sosai, gani yake kamar da gangan ta bar abin da ya faru ya faru. So he ordered him to chase her out of his house. Haka ya dawo ya ba Amma haƙuri bayan ya mata ƙoƙarin da zai mata ta hanyar taimaka mata da kuɗaɗe.
Amma haka ta tattara ta koma South Korea, inda ta karasa karatunta a wahalce, ga matsalar ciki, ga ta karatu, abin ba sauki. So before she returned back to Nigeria ta haife ni. Wani bugawa gaban Ammar yayi, ya tashi zaune, jin wai ita ce aka haifa sakamakon mistake ɗin da ya faru a baya. Murmushi Ummita ta yi ta kalle shi, tana danne hawayen da ke son fito mata don ya fara fin karfinta. "Sit back," ta ce da shi. Haka ya koma ya zauna kamar statue. Babu jan lokaci ta dora da labarin. When Amma return back, same house din yayan nata ta sauka. So matarsa was like ita ba za ta yarda ba, sai shine ya tsawatar mata, ya karɓa Amma ta zauna a wurinsa har zuwa watanni 8. Rannan ta ce min tana zaune, sai uncle ɗin nawa, wato yayanta, ya zo mata da batun wai wannan mutumin da ya zo da nufin aurenta a baya har aka yi magana, to ya dawo yanzu, ya ce zai aure ta. Amma told me that ta yi mamaki lokacin da ya faɗa mata. Ai ya sanar da shi abin da ya faru, kuma a haka ya ce ya amince zai aure ta as soon as possible da ta yarda. Wani option ya rage wa Umma sama da yarda? A tunaninta halata sanadin auren iyayenta su sassauta, so ta yarda. Abu kamar wasa aka shigo lamarin sosai. A then my grandpa was not sure if the man was really sure zai auri Amma, but sai ya nuna ma grandpa ɗina da gaske yake. So everything happened as planned. Aka yi biki babu armashi. A ranar da aka ɗaura auren Amma and her husband left, ya ɗauke ta zuwa ƙasar Oman, inda a nan suka yi zaman su. Tun ba ta son shi har ta fara son sa, suka saba da juna. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne.